Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma masu albarka, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu a rayukan mu suka wannan lokaci, ba dan mun fi wanda Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu jarinta ko wayo ko wanda bara ba, sai dan hakan Allah madaukakin sarki ya kaddara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Allah ya kare mu da bin san zuciya, Allah ya kare mu da tarkon shaidan da shafan shi da cutarwar shi mu da zuriyar mu. Yawa masu albarka, yau insha Allah a 7 ga watan musulunci, watan 11, hijira 1445, wanda ya zo daidai da ainihin 15 ga watan 5 da hijira 2024 miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam in ya inganta. Fatan mu dai Allah shi ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Yawan masu albarka, kamar yadda muka saba gabatar da wannan karatu a irin wannan lokaci, yau ma insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda ainihin wato muka saba. Sai dai yau insha Allah za mu yi bayani akan ainihin abin da ya shafi tauhidi, shine ainihin wato ta Allah da bauta, saboda Allah madaukakin sarki ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah madaukakin sarki bai halicci aljanu da mutane ba sai don su bautan Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki yana ce ainihin wato a nan ƙarƙashin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, Allah bai halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta. Ashe kenan aljanu sun kasu kashi kashi. Akwai wanda ake kira ainihin wato jinnin nasibi, su ne wanda Allah madaukakin sarki ya ba da labarinsa a cikin Alqur'ani cewa: wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Wayannan su ne aljanu wanda ake kira jinnin nasibin. Wayannan su ne aljanu wanda ake kira jinnin nasibin, aljanu wanda suke masu rabo, wanda Hausawa suke ce ko kuma mutane suke ce fararen aljanu. Don haka duk wani aljani da ya yadda ya haɗa kai da wani mutum, mutum ɗin nan yana sa shi ko yana hana shi, ya umarce shi cewa ya je jikin wani ko a haɗa sihiri da shi, a yi kaza a yi kaza, to ya sani cewa ko shakka babu ya fita a tsarin bautan Allah maɗaukacin sarki. Shine Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah maɗaukacin sarki bai halicci aljanu da mutane ba sai don su bautan shi. Shi sa a nan akwai wani tambihi da yawa zaka gama a nan aljanu suna kama mutane sai su shafi mutum, sai ka ji aljanu ya ce to dole ba zai fita ba sai an yanka mishi kaza, ko sai an yi sadaka da cingam, ko sai an yi abubuwa da su kama da haka. To mu sani cewa idan har aljani zai ce a yanka sannan ya fita, to yin yanka ɗin da wato da sunan aljani ya ce a yi, to wannan abin shirka ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wata rana wani bawan Allah yana karantar da ɗaliban shi, sai ɗaliban suke cewa: "Malam, mu mun gane tauhidi, da haka mu ba sai an ƙara mana ba." Sai malamin ya ce akwai wato akwai wani labari, akwai wasu wani bawan Allah ya gina wani gida, amma aljanu sun ce ba su yadda ya tare a gidan ya zauna ba har sai in ya yanka musu kaza. Shikenan ana nan ana nan, sai malamin nan bayan kwana 2 sai wani ɗalibi ya tambaye shi: "To malam, ina ƙarshen labari?" Sai malamin ya ce: "Ai labari dai ya ƙare, tunda aljanu sun ce ba za su fita a wannan gidan ba har sai wannan mutumin ya yi zina da maman shi, kuma ya yi zina da maman shi domin yana son ya zauna a gidan, ya je ya zauna." Sai ɗalibai a makaranta su dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai malami ya ce: "Har yanzu ba ku gane girman tauhidi da ainihin kaba'ira ba, ba ku gane bambancin kaba'ira ba da tauhidi. Shi yanka da sunan aljani ya ce a yanka zai fita gida ko zai fita jikin mutum, wannan shirka ne. Shi kuma yin zina da mahaifiya shi kuma kaba'ira ne cikin kaba'irar zunub. Idan har mutum ba zai iya yin zina da mahaifiyar shi ba, to ya sani yanka kaza ko wani abu da sunan aljani ya ce a yanka zai fita, to ya fi tsananin laifi, domin shi shirka ne. Kuma shirkan da Allah yake ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, irin shirkan da Allah madaukakin sarki zai gafartawa. Hadisi daga bakin ma'aikin sallallahu yake cewa wasu bayan Allah su biyu suna tafiya, mutum ɗaya a cikin su ya shiga aljanna saboda kuda, mutum ɗaya ya shiga wuta saboda kuda. Sai wani ce, sai sahabbai suka tambayi shi: "Rasulullah, ya za a yi mutum ya shiga aljanna saboda kuda?" Sai annabi ya ce wayannan mutane suna tafiya ne, sai ya sa da wasu mutane suna bautan gumaka.
Suna bautan gumakan nan, sai ainihin wato su zo wucewa, sai manya daga cikin masu bautan gumakan sai su ce ba ma yadda a irin wannan lokacin a wuce sai in kun yanka da sunan ainihin gunkin da muke bauta mishi. Sai ɗaya daga cikin su yana da ilimi, yana da imani, sai ya ce shi faɗin nan ba fa zai yanka, ba zai yanka da sunan wani ba, don su ba masu da guzuri. Sai ɗaya ya ce to ni dai gaskiya tun da dai za mu je fatauci ne, kuma kuɗin da muke samu a wurin fataucin ya wuce lissafi, da haka kawai ni zan yanka. Sai ya fara musu cewa amma shi fa bai da abin da zai yanka. Sai su ce a to ai ba matsala ba ne, ka samu kuda ka ɗan yi dabara ka kama shi, idan ka kama sai ka cire mai kai da sunan gunki. Wannan mutumin yana ainihin kamawa ya cire ma wannan kuda kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum ya shiga wuta. Shi kuma wannan bawan Allah ya zaɓi gare ya koma, ba zai ainihin yanka kuda ba. Haka ya haƙuri da abin da zai je ya nemo na duniya da dattin duniya, sai ya koma gida ya bari sai wani lokaci wanda ba sa yi. Wannan mutumin alaihi salam ya ce wannan bawan Allah shi kuma Allah madaukakin sarki ya shigar da shi aljanna saboda ainihin ƙarfin imani da bai biyayya da ainihin waɗannan mutane masu bautan gumaka ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki kuma ya yi nuna cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa yajtanibu tagut. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya aika ma da dukkanin al'umma manzo, ko manzannin nan suna cewa an ibudu Allah, a bauta ma Allah shi kadai, wajtanibu tagut, a nisanci gumaka. Akwai mutanen da za ga suna amfani da aljanu su je su siya wurin wani matsafi, shi su kuma wato aljanun suna sa musu sharadi, za su rinka yanka musu akuya ko jinin jariri, ko za a rinka ainihin musu kaza ko iri irin wa'annan. Mutum ya sani cewa duk wanda ya wannan ya kwashe kayan shi gaban Allah, ya kwashe kayan shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangiji ya riga ya hukunta duk al'umman duniya kada su bauta ma kowa sai shi kadai. Dan haka Allah kadai ake bauta. Shi yasa wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ga suna shiga cultism saboda su kuɗi, wasu ana kiransu yan mafiya, wani ya zamanto ainihin boka, wani ya zamanto ainihin wato arrafan. Duka ire-iren wa'annan abubuwan ana yi ne saboda neman duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yu'ta bi an ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyama. Za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma kuma shi ɗan wuta ne, yayi ayyuka munana, yayi shirka ga Allah madaukakin sarki. Wannan mutumin sai a zo da shi. Idan a zo da shi filin alƙiyama, fa yusbagu fil nari sabqatan wahida. Wannan mutumin sai a ɗauke shi a tsindima shi a cikin wuta, ɗan tsindimawa ɗaya ana sa shi sai a fito da shi. Idan a sa shi a fito da shi, just a second ya kumbura, ya yi sintim, ya yi baƙin ƙirin. Ga sai a tambaye shi, ya ki bawan Allah, ka taɓa jin wani daɗi a duniya? Zai ce wallahi ban taɓa jin wani daɗi a duniya ba, nema ya raya min albalaya, saboda irin abubuwan da yake gani na fitintunu na musiba. Za a zo kuma da mutumin da yafi kowa samun ni'im, za a zo da mutumin da yafi kowa shan wahala a duniya, amma ya yi tauhidi, ya bi Allah maɗaukakin sarki, ya yi sallah, ya sadar zumunci, ya biyo kan Allah, ya bi karantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shikenan sai a zo da wannan mutumin, amma fa ya fi kowa shan wahala a duniya. Kila ga kama jika, rashin lafiya, rashin lafiyar iyali, fitina na rayuwa, na talauci, na kama jika, na kakanikaye, ba irin musiban da baya shiga. To sai ainihin a zo da shi, amma ya daure ya bi Allah. Wannan mutumin ana zuwa da shi sai a sanya shi a gidan aljanna, sai a fito da shi cikin minti ɗaya, sai a ce mishi ya kai bawan Allah, ka taɓa jin wani ainihin wato wahala tun da Allah da ci ƙwaya halittanka a duniya? Zai ce wallahi bai taɓa ba, saboda abin da ya gani na ni'imomi a gidan aljanna. A ƙarshe dai wato a nan zan taƙaita da wannan ainihin hadisi na Annabi sallam. Allah dai fatan mu dai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin kare mu da bin son zuciya. Allah madaukakin sarki ya ainihin kiyashe mu taɓewa a wannan duniyar. To kasance wanda lokaci abin da muka ainihin tattauna, Allah shi ba mu lada, Allah ya nuna mana hanyar gaskiya gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik.